Babu abin da za mu ce da wannan tasha sai dai mu fatan alkhairi, kuma nan gaba kaɗan ƙungiyar Kare Mutunci za ta dinga ziyartar wannan tasha domin ta zo ta dinga wayarwa da matasa kai akan musamman illar abubuwan da kuka ga muna faɗakarwa na illar shaye-shaye da kuma ɗora matasa hanyar da ta dace da kuma daina amfani da matasa a social media ana cin mutuncin al'umma wanda ba su ji ba ba su gani ba, wanda hakan yake haifar da babbar illa. Sai a tura maka 'yar ƙanƙanin kuɗi wanda bai wuce 10,000 ba, ko a turo maka hoton mutum a ce ka zo ka ci mutuncin shi, wanda sai mutum ya shiga hannun 'yan sanda nuna mai capacity irin na hukuma kuma sai ya nemi ya gigice. Babu abu da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi, kuma wannan aiki da aka ɗauko na wayarwa da matasa kai wanda za a dinga gabatar da shi a wannan gidan TV, to Allah Ubangiji ya yi jagora. Wannan gaba kaɗan za ku ga sababbin fuska, ba iya ƙungiyar Kare Mutunci ba, duk wata ƙungiya da kuka sani da take faɗin Najeriya, faɗin Afirka da sassan duniya baki ɗaya za ku tsince ta a wannan tasha mai girma da yardar Allah.